نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wadda karatunmu na baya mun yi karatu zuwa ƙarshen Suratul A'la. Insha Allah yau za mu tashi a farkon Suratul Ghashiya. Suratul Ghashiya sura ce makiyya. Yana daga cikin manyan darussa da Suratul Ghashiya take karantaswa shine jan hankalin bayi zuwa ga ayoyin Allah, wadda ke sa bawa ya fahimci ba shi da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Babban dalilin da ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce mu shine don mu bauta mishi kuma mu kaɗaita shi a cikin bautar. To, Suratul Gashiya ta ja makoma na bayi baki ɗayansu, kafiransu da muminansu, waɗanda suka yi imani da waɗanda suka kafirce, da kuma waɗanda suka tsaya akan ɗa'a ma Allah da waɗanda suka bijire wajen yi wa Allah ɗa'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma makoma na kowane ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori guda biyu, domin dukkan bayi za su tashi a gaba ga Allah ne ranar alkiyama, tawaga biyu ne, da wadda suka rabauta da wadda suka yi asara. Bayi za su tashi a gaba ga Allah ne ranar alkiyama, wadda suka rabauta da wadda suka yi asara. Yana daga cikin wajibi da yake kan kowane ɗaya daga cikinmu shine tunanin makomarsa. Tunanin makomarsa. Allah ya ce kowace rai ta yi dubi kan abin da ta tattala ta tanadar domin gobinta, shine gobe kiyama. Kowane bawa zai tashi a ƙarƙashin waɗannan inuwowi guda biyu, ko dai na wadda suka rabauta Allah ya sa muna cikinsu, ko na wadda suka yi asara, Allah ya tsare mu daga gare su. Allah a cikin Alkur'ani yana cewa, wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura.
إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan. Allah ya ce kamar haka kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muka yi maka wahayin wannan alqur'ani. Allah ya ce cikin harshen Larabci, litunzira ummal qura. Allah, uwar alƙaryu ita ce Makka. Wa man haulaha, ka gargaɗi dukkan ƙasashe da garuruwa da suke kewaye da Makka. Duk wata ƙasa, duk wasu al'umma, duk wani gari da yake bayan ƙasa ya shiga cikin wa man haulaha da waɗanda garuruwan da suke kewaye da Makka. Wa tunzira yawmal ne game da ranar haɗuwa, ran da za a haɗu baki ɗaya, la raiba fihi. Allah ce kuma babu kokonto cikin haɗuwa, wannan haɗuwa a wannan rana. Wa tunzira yau ranar haɗuwa, ba wadda za a ɗaga ido a wannan ranar a ce shi la raiba fihi. Allah ya ce kuma wannan haɗuwan a wannan inin, Allah ya ce ba kokonto ciki. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah ya ce wata tawaga, wani yanki na waɗannan bayi da aka haɗu a wannan haɗuwan, fil jannati, Allah ya ce suna cikin aljanna, wa fariqun fis sa'ir, wani yanki Allah ya ce suna cikin wutan sa'ir. Wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraquna.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Ranar da alkiyama za ta tsaya, ma'ana ranar da za a yi tashin duniya, yawma idhin yatafarraqun. Allah ya ce a wannan rana bayi za su rarraba, kowa zai kama layinsa, kowa zai kama layinsa. Mutanen kirki za su rabu, za su ware daga mutanen banza, mutanen banza za su ware daga nagartattu, kafirai za su ware daga masu imani, masu imani za su rarrabe daga kafirai. Wa yawma taqumu sa'atu, Allah ya ce ranar da alkiyama za ta tsaya, ma'ana ran da za a yi tashin duniya, yawma idin yatafarraquna, Allah ya ce a wannan rana bayi za su rarrabe. Fa ammal ladina amanu wa amilus salihati, Allah ya ce to amma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai, fahum fi raudatin yuhbarun, Allah ya ce to suna cikin dausayi na gidan aljanna, ana faranta musu rai. Wa amman ladina kafaru wa kazzabu bi ayatina wa liqa'il akhirah, Allah ya ce amma waɗanda suka kafirce ma Allah, suka ƙaryata ayoyinmu, suka kafirce ma haɗuwa da ranar alkiyama, suka ce alkiyama ƙarya ne. Wa amman ladina kafaru, Allah ya ce amma wanda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirah, suka ƙaryata ranar lahira, Fa ulaika fil azabi muhdarun. Allah ya ce to waɗannan ababan halartowa da su ne a cikin azaba. To haka za a rabu. Fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Allah ya ce a cikin su akwai wanda yake shaqi ne, bayi da rabo. Allah ya ce kuma akwai rabautattu wadda za su tsira. To Suratul Gashiya ta yi bayani akan waɗannan rabe-rabe guda biyu, na banza da na ƙwarai. Idan akwai wani lissafi da shi ya fi kowane lissafi muhimmanci a rayuwarka, malam, shine lissafin a wace tawaga za ka tashi bayan ka mutu. Imani ne da aikin ƙwarai, imani ne da aikin ƙwarai, imani ne da aikin ƙwarai. Illal ladina amanu wa amilus salihat, sun yi imani, sun yi nagartattun ayyuka. Saboda haka Sayyidina Umar yake cewa ku dinga ma kanku hisabi kafin a titsiye ku a ce za a muku hisabi. Ka zauna ka kalli kanka yau, inda al'amarin Allah zai cin maka yau, za ka kai labari? Ka yi lissafi. Dama ma'anan hisabi a yi lissafi, kai za ka buga da kanka. To a ƙarshen suran Allah sai yi magana akan duk wanda zai yi wa'azi, zai yi da'awa, aikinsa kawai yin wa'azin. Ba a ba shi dama na tilasta mutane akan abin da ya kira su ba. Faman sha'a falyu.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
Allah ya ce hal ataka hadithul ghashiya? Allah ya ce labarin alghashiya mai lulluɓe mutane da damuwa da takaici, Allah ya ce ya zo maka? Allah ya ce ka san wannan labarin? Hal ataka hadithul gashiya? Allah ya ce shin labarin algashiya, masifa da take rufe mutane da damuwa da baƙin ciki da takaici, Allah ya ce ya zo maka, kasan wannan labarin? Algashiya. A wani gu Allah ya ce mata alƙari'a, mai tada hankali. Dahiya al'azima allati tagshan nasa bi ahwali, tashin hankali mai girma wadda yake lulluɓe mutane da damuwa, shine ake ce mai alghashiya. Allah ya ce hal ataka hadithul gashiya, shin labarin alghashiya ya zo maka? Zo a ruɗe, a gigice, a shiga damuwa. Allah ya ce ya zo maka. Wannan ini shine zaka ji annabawa suna nafsi nafsi. Algashiya, abinda zai zo ya rufe ta ko ta ina. Wato alkiyama, duk wani wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, alkiyama tabbas alkiyama duk masifar da ɗan adam zai shiga a rayuwar duniya, akwai wani abu da zai faɗo mishi na idan ya yi waje kaza ko ya yi abu kaza zai iya samun tsira ko sassauci. Idan alkiyama ta tsaya, duk abun da bawa zai yi tunani wannan abun zai iya kawo mishi sassauci, sai ya ga wannan abun shi ma a cikin damuwa yake. Allah
أيها الناس اتقوا ربكم الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وترى ولكن عذاب الله شديد.
Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, tashin duniya, masifun da za su faru ran da za a yi tashin duniya, tsoron Ubangijinku. Inna tana rafkana game da abin da take shayarwa. Wato wannan zai fito maka da wannan ranan ta ci sunan algashiya. Ita fa mace ko dabba ce ko tinkiya ce, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Allah ya ce zaka ga kowace mai shayarwa ta rabkana, ta yi watsi, ta yi fatali da abin da take shayarwa. Jefar da ɗanta ta kama hanya ta tafi, kuma ta tafi da gaske ne, da gaske ta tafi. Wa tada'u kullu zati ciki, Allah ya ce za ta sauke abin da za ta haife shi, in ma bai kai haihuwa ba za ta barar da shi, amma ciki bai isa ya zauna a wannan ranar ba. Aka ga mutane a cikin maye, mutum wa mahum bisukara. Allah ya ce kuma ba giya suka sha ba, ba kayan maye suka sha ba, walakin na azabar lahi shadid, sai dai azabar Allah ce ta tsananta a wannan rana. A wata aya, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman ne ko?
يا أيها الناس اتقوا والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده. وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة.
Tunani game da wani wuni, ku ji tsoron haɗuwa da wani wuni. Kamar wani ne ya tambayi Allah komai ma iyayensa ba, Allah sai ya ce inna wa'adallahi haqqun. Allah ce alkawarin Allah gaskiya ne. Wannan gashiya. Ka san idan wani rikici yayi rikici, sai ka nemi wadda ko a gidanku zai faɗa, ko ya nemi masoyanka, ko ya nemi iyayenka, a nemi yadda za a yi. To Allah sai yake wallahi da a yi tashin alƙiyama. Allah sai ya ce duniya ta ruɗe ku, wala ya gurrannakum billahi al-garur, kar ku bari Ubangijinku. Idan ka kalli rayuwar al'ummarmu, kai da ka ga zaka mutum ya ƙara rayuwarsa a duniyar bai samu komai ba, a addinin bai iya komai ba, a ita kan amma kullum yana da hope.
المرء من أخيه.
Allah ya ce ranar da ɗan uwa zai guji mahaifinsa, wa sahibatihi
وصاحبته وبنيه.
Wa sahibatihi wa bani, zai guji matarsa. Wannan haka take. Yau kake da dama ka yi duk, in tuba ne, yau kake da dama ka tuba daga shirka zuwa ga tauhidi, daga bid'a zuwa ga sunna, daga duk kana da dama. To haka in za a yi ta kawo ayoyi da suke alaƙa da tashin alkiyama, za ka ji duka waɗannan ayoyi da Alkiyama ke zuwa da alkiyama kaskantattu ne, suna cike da kaskanci. Mun ji sifa na farko, an fara lissafa su. Wujuhun yawma idin khashi'a, waɗansu fiskoki zunnu an yuf'ala biha faqira.
أن يفعل بها
Cike da kaskanci. Biha khashi'ina min adh-dhulli.
وتراهم يعرضون على
Wuta, Allah ya ce ana bijirar da su a kanta cikin kaskan. Kalli 'yan.